Barkanku da yau, barkanku da warhaka abokai. A yau na zo muku da yadda mutum zai shiga CoinGecko ya duba total supply na coins, ya duba a wace exchange aka sasa, ya duba komai bayanai na coins, nawa ne farashinsa, wani coins ɗin ya kamata. Duk coins ɗin da za ka siya, gaskiya aboki, a shawarce ka je CoinGecko ka duba total supply nasa, ka duba a wani exchange aka sa, wani manyan kasuwanni aka sa coins, me girman sa. Ok, ni ga CoinGecko na nan. Ok, ni ga CoinGecko na nan abokai. Sai zan shiga kai tsaye kawai in danna CoinGecko, gashi nan tana rolling. Wannan ne farkon ziyartar wannan channel ta mai albarka, Aliyu Teach and Crypto. Ka daure kai mana subscribe, kai mana like, saboda haka yana ƙara ƙara mana ƙwarin gwiwa aboki. Saboda mu ɗin nan makoya ne, kowa koya yake, dan ni ma yanzu na fara. CoinGecko ga ta nan ta fara buɗewa. Yawwa, da firstly in CoinGecko naka ta buɗe, sai ka danna wurin searching ɗin nan, wanda wannan ɗan kibiyar da ta, yawwa, kana danna haka, to ga guri nan, sai ka danna wajen alamar kibiyar nan. Kana danna sai ka rubuta duk coins ɗin da kake so ka yo searching nasa da ka duba bayanansa. Ga wani coins, bari in duba free coins. Free coins da yanzu bai ko naira fitika fitika bai kai ba. A shawarce ma aboki, ka je LATOKEN, ka buɗe LATOKEN wallet, ka je ka sai free coins, domin Allah bi idinillahi zai bada mamaki in Allah da ko naira ɗaya ka ya koma, ai ka ci aboki. Kuma dai coins ya shekara ko yayi wata 2 ko wata 3, ka sai na 500 a baka guda 10,000, ya kake gani? Dala ɗaya ta ishe ka su baka guda 10,000 sha 10,020 da wani abu ne suke bawa a iya dala ɗaya. Da airdrop sai su baka miliyan 3, airdrop, normal airdrop da suke raba. A yanzu da ya yi mutum da ya mallake shi, ya je ya karɓi airdrop nasa, ya fitar da shi, ya siya, ya karɓi kuɗinsa. Yawwa, sai ka danna, gashi nan free coins, kana danna saboda wallet ɗin babba ne, tana da ɗan nauyi aboki. Yawwa, gashi nan tana buɗewa. Kuma aboki, da farko wani abu da baka sani ba game da CoinGecko, yanzu fa fara ko wani coin, wani abu maka ka ce ka je ka duba a Trust Wallet, daman na inda mutum zai je ya buɗe Trust Wallet. Gashi kawai kana zuwa, in ma bai baka contact address ba, kawai kana zuwa sai ka danna gashi contact address, gashi nan, gashi nan inda aka danna copy, to nan gurin zaka taɓa. Mun gani ya ce kawai gashi nan ma ya mun copy market cap. A gani, a gani, mun gani jama'a. Gaskiya wannan coins ɗin, okay, wannan babbar kasuwa gaskiya ta yi, saboda akwai abubuwa da dama masu abun ban mamaki a cikinta, wanda gaskiya ya kamata a ce kowa ma ya mallake ta, ya daure ya je download nata ya buɗe ta, saboda harkar coins yanzu ta ci gaba a Najeriya, ko in ce a ƙasashe da dama ma. Duk da ma dai CBN sun dan dakilar da mu, amma mu ba abin da za mu fasa bi izinin lashi. Ko mu dai addu'a da za mu yi, Allah shige mana gaba. Kuma wannan ne farkon ziyartar wannan channel ta mai albarka, ka daure kai mana subscribe, kai mana liking, kai mana share, saboda hakan shi yake ƙara ƙara mana ƙwarin gwiwa aboki. Mun gode. Aka zo yawwa, za ka zo gashi nan exchanger.
Za ka zo gashi price chart, za ka sake zuwa gashi information, komai za ka duba na coins. Haka wannan ai babbar kasuwa ce wadda ya kamata a ce kowa ma ya santa gaskiya. Gashi da firstly za mu shiga exchanger. Mun gashi mun dawo kan exchanger, gashi nan yana searching. Kun gani duk wata kasuwa da aka sa wannan coins ɗin gata nan. Uniswap, JustSwap, Latoken, gasu nan dai kasuwanni da dama. Duk wata babbar kasuwa dai da kuka sani, Binance ne kawai ba a sa wannan coins ɗin a ciki, kuma shi ma bi iznillahi muna sa rai za a sa wannan coins ɗin a ciki. To bari mu shiga wannan. Ok, gashi nan komai na coins ɗin, gashi nan bayanansa da komai komai za ka samu na coins a ciki. Mun gode da ziyartar wannan channel tamu mai albarka. Da basically ma dai ga abin da gaskiya ya kamata mutum ya sani. Wannan coins ɗin duka guda total supply nasa, abin da ake cewa adadi, kowane coins akwai yawan ƙirƙirar da aka yi mai. Kun ga total supply, wannan shi ake kira da total supply.